Cewa na gargajiya wannan ga magungunan mutane da mu, amma rashin sani da karanto su da bincike a kansu ya samu na ta wahala, wanda Allah ya arzuta mu da wannan babban dokta yana bi waje-waje domin taimaka ma al'umman musulmi da wanda ma ba musulmin ba, abin da ya shafi lafiya. So, gata malam ya riga ya iso ya zauna. Da wannan muhadara dama an ce bayan sallar isha'i. Malam da yake yana da hikima, bai ce muna ƙarfe kaza ba, sai ce bayan sallar isha'i. Mu a tunaninmu muna gama sallar isha'i za ma mu yi sallah da malam sannan ya hau. Amma bisa ga hikima irin tashi sai ce bayan sallar isha'i. Tun daga yanzu har tun daga gama sallah har zuwa ƙarfe 1 dare duk bayan sallar isha'i ne. So da haka yanzu da ya zo bai saba mana lokaci ba. Mu muka kasa fahimtar abin nan ɗin malam. Kuma alhamdulillah, kamar da kuka sani, malam zuwan shi garin nan ya yi kowane lokaci kusan ba lokacin da zai kwanta ya hutu ba, cikin ayyuka yake. Jiya yana Badare masallacin, ko shekaran jiya ne, kamar da zai bayani, masallacin Sheikh Malam Abbas Muhammad Jega, domin gabatar da irin wayannan abin nan, wannan lecture mai matukan muhimmanci. Saboda haka a daidai wannan lokaci, kar in cika mu da surutu, bari in bar ku da dakta domin gabatar da wannan gagarumar lecture mai suna wato magunguna na gargajiya da muka gada tare da auna su tsakaninsu da magunguna na addinin Musulunci, a kuma mahanga ta addinin Musulunci da kuma mahanga ta Turawan Yamma. Ko ba haka ba? Wannan shine a taƙaice da Hausa. Malam duk abin da ya ba topic ɗin shine zai zama topic ɗin. Saboda haka, gata malam, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Da farko muna gode ma Allah madaukakin sarki da ya ba mu iko zuwa nan masallaci mai albarka, Masjid
Larix.
Larix a Aliero Quarters ko? Ko Estate?
Aliero Estate.
Estate a nan Birnin Kebbi. Na biyu kuma ina gode ma Allah, na ji daɗi kuma haɗuwanmu da ku, ina roƙon Allah ya sa albarka ciki. Ina muku addu'a da fatan Allah ya sa a cikin garin nan na Birnin Kebbi a samu wasu daga cikin bayin Allah da za su yi ƙoƙari su zauna a assasa makaranta wanda yake alaƙa da ashabi sha'abi ma tibbin nabawi, itatuwa namu na gida wanda za a yi ƙoƙarin alaƙantar da su ko musuluntar da su da magunguna irin ta addinin Musulunci. Ya zama an samu makaranta musamman ko wata cibiya wanda za a ba da ko da seminar ce ana yin sa lokaci zuwa lokaci, ƙarshe in an ga participant ɗin da kuma yanayin yadda mutane suka samu fahimta a kai, sai ya zama makaranta. Don mafi yawa halqat na jami'o'i ko na ƙasashen Larabawa, daga halka take zama daura, daga daura take zama ma'ahad, daga ma'ahad take koma jami'a. Irin su Jabra, daga ma'ahad ta koma jami'a, irin su Haji Yusuf, irin su Kalakila. A duk makaranti ne a Sudan, kamar Jami'atul Islamiyya suna da shu'uba, Kamar Misra, Alkahira, su ma suna da shu'uba. Kamar Jazair suna da shu'uba da ma'ahid, ma'ana ƙananan makaranti wanda za a koyi harshen Larabci kuma a koyi ilimin addini. To gaskiya ƙalubalen da yake gabanmu musulmai, ƙalubale ce gaskiya yanzu ba wai ta fuskan kimiyya na ƙere-ƙere da bincike ba. Ƙalubale mafi girma shine ƙalubale ta fuskan bincike akan kimiyyar magani wanda zai warkar da ɗan adam, ko ya zama da sunan addini ko ya zama da sunan gargajiya. Wannan shine, in ban mance ba, taron da Obasanjo aka gayyace shi ƙasar Faransa yau sati ɗaya da ya wuce. Da ya tashi ba da shawara ma ƙasashen Afirka, ya ce ya kamata su yi ƙoƙari su yi amfani da likitocinsu na itatuwa da waɗanda suke cewa alternative, domin su binciko itatuwa da magungunan da za su amfani da su wajen maganin cututtukan da suke fuskanto al'umma, don mu rage kashe kuɗi kuma mu rage bauta ma ƙasashen yammacin duniya. Yanzu kun duba ƙasar China ba ta cikin wannan jarabawa. India ba, Asia dai kawai in ce ba sa ciki. Tunda yanzu ka je India, suna da jami'o'i kusan kashi guda shidda manya-manya wadda duniya ta aminta da su, waɗanda suke ƙoƙarin karantarwa da bincike akan itatuwa da magunguna ƙarƙashin su. In ka je Thailand suna da shi, in ka je Vietnam suna da shi, in ka je South Korea suna da shi, amma North Korea ban san su ba. Sannan in ka gangaro nan ƙasashe na Larabawa, za ka ga ba jami'a suke da shi ba, amma suna da ƙananan wurare wadda bai wuce ma'ahid ba, wanda kawai an ware shi ne, wani malami ne da ya zauna ya bincike akan itatuwan musulunci, sai ya tara ɗalibai ya baza musu littafi. In sun zo sun karanta, sai kuma a shiga aji a ɗauki alli, sai a ɗauko maganin, a yi theory, a yi practical, kuma suna da lab a gefe. To waɗannan su ne gaskiya ƙalubalen da yake gabanmu yanzu. In ka ɗauki nan Birnin Kebbi da Sokoto, su kenan ko Katsina, a kana sa Zamfara, a Katsina, Sokoto, Birnin Kebbi ko? In ka duba da ka ga duka kusan ciman iri ɗaya ne, kuma in ka duba za ga kusan cututtukan iri ɗaya ne a garin nan dai. Iya nazarin da na yi ɗazu, don dalilin zuwa na garin nan shine wani foundation ne na Alhaji Ibrahim Bagudu, wanda aka ya buɗe foundation da sunan mahaifiyarsa, wanda kuma ya ɗauki nauyin mutane guda 500, da kansa ya cire kuɗinsa ya je ya sayi magani na mutum 500. Ni kuma na yi sacrifice dan zo akan mu ga yadda za a ci gaba, domin ya gwada zai taimaki al'umma, kuma dole mu ma mu taimaka. To dan kun ji kuɗin da aka sayi magungunan, wallahi zai ba ku mamaki. Akalla ba ƙasar wa magani ya kai na miliyan 10. Dan yanzu kamar mai diabetes kadai, maganinsa kowane mutum ɗaya zai ci 45,000 zuwa 50,000. Ba magana masu hepatitis, ba magana masu case na cholesterol, ba magana masu heart, ba magana uric acid. To da na zo garin sai na fahimci cututtuka mafi girma a garin nan guda biyar ne. Na farko ulcer, na biyu uric acid, ciwon kafa, na uku hawan jini, na huɗu diabetes, na biyar shine in an ga dama a ce issue na UTI. Me ake kira UTI? Shine al'udwi, shine urinary tract infection. To waɗannan cututtuka idan muka kalle su, na farko sai mu yi addu'a da fatan alkhairi wa gwamnan jihar garin nan, Allah ya saka masa da alkhairi, kuma muna kyautata masa zato da fatan Allah ya bashi dama a zamaninsa a samu wasu fitattun mutane da za su zauna, itatuwan da Allah ya albarkace mu a cikin garin nan, musamman da damuna, mu sarrafa su su zamto su ne maganin da suke warkar da wannan cututtuka. Mun taɓa tattaunawa da wani Abuja, ya faɗi kuɗin da federal government take kashewa wajen fita medical check-up. Mun tattauna da wani mutumin Kano, kuɗin da zamanin Shekarau aka cire aka ware akan zuwa Misira 'yan Kano, kuɗin aka ce zai gina wannan asibitin guda huɗu a Najeriya. Kuɗin da ake cirewa a federal government ake ba da assistance na zuwa gaida, na zuwa jinya, standard asibiti na duniya, aka ce kuɗin da 'yan Najeriya suke cirewa zai gina wannan asibitin da Amurka take da shi guda uku. Kuɗin kawai.
To zai in ka kalli likitocinmu, muna addu'a Allah ya ganar da su, ya shiryar da su. Da za su ji tsoron Allah, su sa tausayi, su yadda su al'umman Annabi ne, sai da waɗanda ba su da lafiyar nan ba su suka ɗora ma kansu ba, Allah ne ya ɗora musu. Wallahi da sun samu sauƙi, da sun samu rahamar Allah, da sai Allah ya sa albarka a cikin harkar da suke yi. Domin akwai addu'ar Annabi fa akan mutanen da suke harkar neman yau da gobe. Annabi ya yi addu'a, in baka shiga addu'an ba fa za ka iya shiga kishin addu'an. Ya ce Allah ya rahama kuma ya ji kan wanda ya saya da sauƙi ya sayar da sauƙi. Kaga in baka shiga addu'an wanda ya saya da sauƙi ba, za ka shiga mummunan addu'an wanda ya saya da sauƙi ya sayar da tsada, ko kuma wanda yake da shi ya kuntata ya azabtar. To gaskiya ina likitoci za su yi haƙuri su rage abin da yake zuciyarsu na yaudarar da shaidan ya musu. Masu maganin gargajiya su kuma su cire abin da yake kansu na gargajiya da tafiya akan son zuciya. Masu maganin musulunci su cire ƙarya da yaudara, domin kashi 75 waɗanda suke furta kalaman maganin musulunci, kashi 100, 75 a cikin 100 wallahi mafi yawa mai yaudara ne. 25 ne za mu iya samun mutanen kirki. Domin yaudarar shi ne za ka ga mutum yana iddi'a'in maganin musulunci, amma shagonsa ba ta alaƙa da maganin musulunci. Wata maganin tsiraici ne, wata maganin mata ne, wata maganin kaza, wata maganin kaza, wanda ba shi ne manzo Allah ya karantar ba. Shi kansa a shari'a kallon tsiraicin ne hukuncinsa a shari'a? Tabarruj me hukuncinsa a shari'a? Na biyu, in ka kalli yaudarar da ake wa mutane da sunan maganin musulunci, shi yasa likitoci suka samu dama da malaman da suke fada da magani suka samu dama na yakan masu Islamic. Menene suke yakan su? Saboda abin da suke furtawa ya saba da abin da suke aikatawa. Zaka ji an ce Islamic chemist, amma sai ka je ka ga kashi 75 magungunan China ne, ko kuma ka je ka ga maganin mace ne, maganin nono, maganin baya, maganin kaza, maganin kaza. To da waɗannan mutane za a ji tsoron Allah, mu haɗu mu zauna waje ɗaya, wallahi da mun ciyar da al'umma abin da ya kamata. Na farko, a cire wannan leda, domin in aka sa an musu talle yawa, amma yanzu aka cire ba san wani kamfani ba ne. In kuma suna so a musu talle, to su dinga kawo katan katan nan masallacin. Yawwa, to kaga yanzu ba a san na kowaye ba. An fahimta? Na farko, yau muna zaune a wajen da muke program, aka zo da wasu mata su uku, ɗaya ka ɗauko ta ranga-ranga, tana zaune ta kasa zama. Mijinta da ya zo sai yake ce min, "Algafarta malam, wato wannan baiwar Allah tun da muka yi aure bata da lafiya, amma mahaifiyarta ta zo ta ba mu labari suna da tarihin ciwon aljanu a gidansu." Da ya gama maganganunsa na shiru, sai na sa aka ɗauko wani magani wanda yanzu zan gaya muku shi. Sai aka haɗa aka bata. Za aka bata ta sha, nace a bata minti 10, tana gama shan maganin za ta yi gumi, tana gumi kuma insha Allah za ta farfado. Da aka ɗauka aka bata ta sha, minti 15 tana yi sai gashi ta farfado. Sai ta ce tana jin fitsari, ta shiga bayan gidan masallaci ta yi ta fito, sai ga mace ta zauna ana hira da ita. Sai na ce, to wannan kalman da ka zo kake ce min matarka tana da tarihin iska a gidansu, na ce kuskure ne. Na farko, da ka same ni akan ɓangaren son zuciya, da ka dasa ni ne akan hanyar da dan cuce ka yadda nake so. Ina tashi ma zan ce aljanin baki ne, kuma in ce ya aure ta. Amma kun san me yake damunta? Wallahi tana da typhoid ne da malaria da kuma ulcer. Tunda maganin da muka bayar magani ne na ulcer, magani ne na typhoid, magani ne na malaria. To kullum ina faɗa, in mai magani ko likita ya zo ya buɗe wata ƙofa, to idan ya tafi fa, masu suna irin nasa su ne za su yi amfani da wannan daman su cuci mutane. Shi sa suke cewa in izala Ko ahli sunna ba sa yadda da maganar aljani. Mu muka fi cancanta mu yadda da nassin Qur'ani. Allah madaukakin sarki ya ce, allazina ya'kuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu allazi yataqabbathu ash-shaytan min al-mas. Malamai da yawa sun kafa hujja da cewa wannan dalili ne na alaman tabbatuwan aljani yana iya cutar da ɗan adam ko yana shiga jikin mutum. Ga hadisi ya inganta, matar manzon Allah ta ziyarce shi yana itikafi. Bayan sun ya raka ta, sahabbai suka zo, manzon Allah ya ce, wance ce yar wance, kuma ita ce matana. Ai babu zargi tsakaninmu da kai manzon Allah. Ya ce, ku sani shedan yana yawo ta magudanan jini. To saboda haka cuta da take yawo a cikin damuna, musamman in aka samu mutumin da yake da genotype na AA, wannan likitoci ba su da saɓani. Genotype na AA shine duk sauran da ya cije shi sai ya yi malaria. Kuma duk mai genotype AA da ku samu a nan kullum yana cikin malaria. Shi yasa ake cewa masu genotype na AA ana jin tsoron yawan shan maganin malaria su zai iya taɓa musu kidney ko liver. Shi yasa muke da maganin da aka ce duk Afirka ba magani kamansa, Abacha ya kawo shi, Allah ya masa rahama. Wanda a yanzu in kana da malaria, in ba mutuwa zai yi ba, ka tafasa ka bashi ya sha, ka bashi minti 15, zai yi gumi, yana gumi zai yi fitsari, yana yi fitsari zai ce a bashi abinci, ya warke. Gashi nan masu kuɗi suna ta ado da shi a gidansu, ba sani ba kuma magani ne. Wanda a wani yanki a India, Gujarat, in ka taɓa wannan sai ka je prison. Wanda wannan maganin capsule ɗinsa kaɗai in ka tashi saya, sunansa Tonga Tok Ali, sai ka saye shi naira 80,000 zuwa 90 banda kuɗin delivery. To kun ga malaria a cikin wannan damuna, cututtuka dole. Na biyu, duk mutumin da yake da malaria yana da cutan ulcer, to sai ka samu a Afirka yana da cutan typhoid. Me dalili? Saboda ruwan da yake alaka da shi, saboda 'ya'yan itatuwan da yake sha, saboda tumatirin da yake amfani, saboda carrot da yake ci, saboda raken da yake sha, saboda me kuma? Saboda ganyen salad da yake amfani da shi, saboda mafi yawa a rafi ne, rafin kuma ruwan kwata ne yake ratsa shi ake ba mu wannan. Ta ina ne ba za a samu typhoid ba? Sannan na biyu, in ka dawo cikin gari, kamar nan kasan gaba ɗaya, yankin Kebbi State fadama ce. Akwai wurin da ina tunani a garin nan ba a wuce asalin 30 to 40 meters ma da a samu ruwa. To in an samu a 35 meters zuwa 40, tsakani da Allah, how many interval na sakawai da wannan? Kuna da labarin cewa shi ruwa yana da ido? Sannan na biyu, inda kai borehole ɗinka, shi wannan sakawai ɗin wajen tudu ne, kai kana gangare ne? Kaga in wajen yana tudu, kai kana gangare, kaga akwai matsala kenan. Sannan bayan nan mu dawo baya, ita kanta man gyaɗan da muke ci, wane ne man gyaɗan? Akwai Alhaji Jafar, Allah ya saka masa da alkhairi, yana Kano a Tudun Yola. Ɗan kasuwa ne da ya daɗe akan harkar man gyaɗa. Yake bani labari, nake ce masa daga cikin mun fahimci akwai nau'in man gyaɗan da in mutanenmu suna ci ana samun yana yawan tayar musu da cutar typhoid. Sai ce eh, za a iya samun dalili biyu. Idan aka samu canjin yanayi, misali lokacin da ake gyaɗa, ƙananan kamfanoninmu suna amfani da sayan gyaɗa su yi amfani wajen matsan kuli. To lokacin da gyaɗa ya ja, mutanen kudu su kuma asali suna amfani da man kwakwa ne, manja, sai su yi finishing ɗinsa, mana su ƙona shi sai ya tashi daga ja ya yi haske. To wannan manjan da suke da shi suka yi finishing ya zama mai haske, su kuma tunda su ba sa da wani doka addininsu sai su yi amfani da tylon. Me ake kira tylon? Shine daskararren kitsen dabba, wadda ƙasashen da suka ci gaba su in sun yanka dabba a mahauta suna da wurin da kuma suke cire kitsen dabban su tara, shi ma suna sayar da shi daban. To yankin ƙasashen Europe da wani yankin Asia babu dabban da ake fi cinsa kamar yadda muka fi cin Awaki da shanu babu dabban da suka fi ci kaman alade. To wannan kitsansa na tylon ɗin, ya ce su mutanen kudu ya fi sauƙi saboda ya fi yawa, sukan iya sayo shi. In suka sayo shi, sai su zo sai su yi mixing ɗinsa da wannan finishing man gyaɗan, a manjan da suka yi ya zama man gyaɗan. Ya ce shi yasa in aka zo da man gyaɗa, ka kalle shi ya zo kala uku. Ya ce kuma akwai wanda suke sayan tylon ɗin ba na alade ba ne, na wata dabba ce ko ta saniya ko na makamancinsa. Ya ce su ma in suka zo suka yi mixing, kalarsa za ka ga ya canza, yana nan da ransa. Ya ce me? Ya ce na farko, in na man alade ne, ya ce in aka kawo za ka ga man gyaɗan ya kwanta tamkar da koko, yana bacci kuma yana ƙarni. In kuma ba na tylon ba ne, ba na kitsan ba ne, ya ce shi kuma za ka gan shi ya yi kaman kitse-kitse, ya daskare. Ya ce shi kuma baya kaman wancan koko. Na ce to Alhaji, a lokacin wani ƙoƙari aka yi? Ya ce eh, an yi ƙoƙari yadda za a wayar wa wasu mutane da kai da hukuma ta shiga ciki, amma har ya gaji mutanenmu sun ƙi yadda kuma sun ƙi ɗaukan mataki. Ya ce kuma har lokacin da muke ana shigo da irin wannan man gyaɗan. To ya kake tunanin man gyaɗa, dabban da Allah ya haramta ma ɗan adam ya ce zai zama lafiya a jikinsa? Kuma ya kamata mu ma mu auna, akwai man gyaɗan da in ka je kana sayan ƙosai a bakin hanya, ƙarnin man da ƙarnin ma abin da kake cin ya saba da wanda ake a gidanka. Kuma kaga wannan abin assignment ya bamu, sai mu duba mu gani wannan man gyaɗa da yake bacci ya zama kaman koko, sai mu auna shi, wancan mai kitse sai mu auna, kaga sai mu yi hukunci. Hukuncin da za mu yi kaga ya rage tsakaninmu da Ubangijinmu. Shi dai ya riga da ya faɗa, tunda sana'a ne kuma ya faɗa. To kaga shi kansa mai typhoid, abincin ma a cikin irin man gyaɗan ma akwai hatsari. Na biyu, a cikin damunan nan, saboda yawaitar ruwa da yawaitar haɗuwan kwata da ruwan rafi ya je kan lambu, ya je kan gona, shi kansa ganyen salad ɗin da ake cin ma, duk wankin da aka masa, duk gishirin da aka sa, tunda asalin sos ɗin da ya tsiro da shi gurɓataccen abu ne, shi ma za a iya samun typhoid. Ga kuma cabbage, shi kuma an ce yawanci ma shi yake haifar da goiter, irin thyroid gland ɗin nan, irin makokon nan, yawancin carrot, a yawancin cabbage. To kaga mu muna da matsala, kaga ruwan da muke sha akwai matsala. Na biyu, kaga man gyaɗan da muke ci akwai matsala. Na uku, kaga ganyen da muke sawa, mai diabetes an ce kar ya ci carbohydrate, ya ci protein, an ce ya ci wake, ya ci ganye. To ganyen da ya zo sawan ma akwai matsala. Sannan koma wake, mafi yawan waken da muke amfani da su, da ka samu wasu 'yan kasuwan suna zuba masa maganin kwari, sai su kai shi store su ajiye. Lokacin da suka kai bai gama expire ba, bukatan kuɗi zai kai a sake dawa da shi kasuwa. Matarka ta zo ta dafa, ba a yi faibolin ba, ya kake tunani in ka ci zai zama maka? Na biyu, ga shinkafan da muke ci. Wasu daga cikin shinkafan da muke ci ana zargin, kamar irin wannan 'yan wajen nan, ana zargin wasu ma expire ne. Mun hira da wani masani ta harkan abin da ya shafi hatsi da abinci, ya ce dalilinsa na cewa wasu shinkafan ma expire ce, ya ce da shekarun da suka wuce in an dafa shinkafa 'yar gwamnati ba ta caɓewa da wuri. Haka ne? Ya ce ba ta caɓewa da wuri. Ya ce amma yanzu ana dafa ta aka ajiye, ka ba ta mintoci kaɗan ta caɓe. Ya ce to shi a sanin da ya mahatsi, saurin caɓewan abinci da lalacewansa yana daga cikin alamar rashin ingancinsa. Tunda suka auna, in matarka ka sayi da basmatic aka dafa shi, zai wuya ka ga ya jike lokaci ɗaya. Amma yanzu ana ajiye abinci zai lalace. To kaga ta fuskan waɗannan abinci kenan. Sannan na uku, sai mu dawo kuma su kansu matan, ko da waɗannan abinci ya zama mai inganci, mai lafiya, to akwai sinadarin da yake cikin abinci wanda ana zargin shi kansa yana da hatsari, shine suke ce masa sodium glutamate. Wannan sodium glutamate, wanda ya kirkiro magin nan, ana zargin wani mutum ne ana ce masa Julius Maggi.
Shi kuma wannan Julius Maggi ana zargin cewa ɗaya daga cikin sojojin Hitler ne wanda ya bada gudumawa wajen nemo abin da da a sanya sinadarin abinci ma sojojin yaƙi. Amma a ƙarshe an yi tunanin wannan sinadari iya zai ƙare ma waɗannan sojoji ne, ba zai dawo cikin gari ba. Don a ƙa'idar yaƙin Hitler, duk wanda ya je yaƙi ko da ya dawo ba zai shiga cikin mutane ba, kashe shi zai yi. Don Hitler ya haɗa mutane uku. Na farko ce yaran da suke nakasassu da Yahudawa da sojojin da suka je yaƙi, yana tunanin duk wanda ya samu kashe shi yake, baya so ya rayu. To kaga shi kansa wannan abu, ko a cikin yanan gizo ka sa side effect of sodium glutamate, za ka sun ce yana da hatsari guda biyar. Na farko akwai risk of heart disease, akwai hatsari wajen zuciyarka za ta iya kamuwa da cuta. Na biyu akwai yiwuwan za ka samu hawan jini. Na uku akwai yiwuwan za ka samu obesity, shine tumbi. Na hudu akwai yiwuwan za ka samu matsalar koda. Na biyar akwai yiwuwan hantarka za ta iya taɓuwa. To kaga ko wasu daga cikin mata har alfahari suke ma a miyansu ba sa sa gishiri, wannan shine gishirinsu. Shi yasa muke tattaunawa da wani yake cewa yana da fahimtar cewa idan bunsuru ya dame ka da kuka a gidanka ko a anguwanka, jiga sodium glutamate guda ɗaya ko guda uku ko shida, ka zuba a ruwa, ka kama shi ka ɗura masa, sai ya yi wata 3 ko sati bai yi wannan barbaran ba. To kaga idan mun fahimci abincinmu akwai illa kuma ba ma da ingantaccen magani, menene abin da ya kamata? Sai mu dawo ga asalin abin da muka bari na iyaye da kakanni. Ta na farko, in ka shiga ƙauyuka za ga mutanen ƙauye an samu ɗan shekara 50, 60, 70, 80, in zai je gona ko zai yi wani abu baya buƙatan ya sha ƙwayar da zai ƙara masa kuzari. In mutum yana da iyali baya cewa yana buƙatan maganin da zai ƙara masa kuzari. In mutum yana da karatu ko yana karantarwa baya buƙatan ya ce yana so a bashi tabarau ko gilashin da zai ƙara masa gani. In mutum yana da lafiya baya buƙatan ya ce yau ya tashi gwiwansa na ciwo ko bayansa na ciwo. To kaga waɗannan duk yana daga cikin abincin da muka bari na asali muka dawo abincin ƙarya. Shi yasa yanzu ko aboki kake da shi, in ya samu transfer of service, ya samu aiki ko ci gaba, ya tafi Abuja, da izinin Allah ka bashi wata 6, wallahi in ya dawo ba za ka gane shi ba, kuma cutar da baka san shi da shi ba sai ya kama shi, saboda ya samu canjin abinci. Na biyu kuma ya samu rashin motsa jiki, ya samu kuma mutuwan zuciya da mutuwan kai. Mutuwan zuciya ba wai baya iya tashi ya motsa jiki ta fuskan abin da ya shafi lafiyar jikinsa. Tunda na farko ya dawo daga gida, sallah an samu an yi magariba da isha a hanya, an dawo gida ana cin abinci za a kwanta, kuma abincin a bariki bai wuce abu uku ba: naman kaza, kifi, nama, soyayyen kwai. Shikenan abin da ake ci a kwanta. Ana kwana 2 zaka ji ya fara kukan tumbi, ana kwana 2 zaka ji ya fara kukan ciwon kafa, ana kwana 2 zaka ji ya fara kukan ulcer, ana kwana 2 zaka ji ya fara kuka na yana da kitsen jini ko kitsen zuciya, shine cholesterol. Shi yasa abinci na asali yana da muhimmanci. Shi yasa zaka ga Bayarbe da Inyamuri duk kuɗin da ya a duniya baka samun sa da cututtukan da Bahaushe Bafulatani yake da shi. Yanzu ka je Abuja, Bola Tinubu da izinin Allah a gidansa sai ka samu amala da ewedu da pomo. Ministan Abuja da izinin Allah in ka je cikin gidansa sai ka samu traditional food na Inyamurai. Amma in ka cire Buhari da ake ba da labarin na cin tuwon dawa, to in shi ya ci, iyalansa suna ci? Kar ka mance fa, duk inda Bahaushe ya je sai ya canza ɗabi'arsa. Yanzu a nan Birnin Kebbi, insha Allahu in Inyamurai suna da kasuwa, sai ka ga mai abincinsu Inyamura ce mai abinci irin nasu. In ka je ka sami Yarbawa, sai ka samu suna da masu abincinsu, kuma duk nisan waje sai ya tura an je an so masa. Amma banda Bahaushe Bafulatani, duk inda ya je shi a matsayin ɗan bariki ne. Yanzu kwanan nan fa wasu suka buɗe abinci a Kano, Daga Saudiya suke. Ka je ka ga yadda mutum yake rige-rige shiga. Wai sunan abincin, ku tuna mun mana, me sunan abincin sunan?
Shawarma.
A'a, ba shi ba. Ba asida ba, shek. Irin abincin Saudiyan nan wanda zaka ga shinkafan basmati ce da naman rago, ana zara kashin naman na fita da kansa. Biryani. Saboda babu wanda yake da ƙaryancin biryani, ka je Kano ka ga yadda suke yi. Wai biryani. Kuma matanmu gaba ɗaya sun lalace. Yau ka kalli wannan shiri da suke a gidan talabijin mai zaman kansa nan, sai ga duk abincin da suke ƙoƙarin bayyana wa duniya ƙarya suke yi su kansu. Wata ma bata tashi ta ga uwarta tana yi ma ubanta wannan abincin ba. Ƙarya.
Na kushi da rushi.
To ka je ka ga yadda mutum zai je, kifin nan ga yadda aka gasa shi, naman ragon ga yadda aka sullube shi, shinkafan zaka ganta a rini aka sa mata, mai aka sa mata, me aka sa mata, zaka ga kuma wasu itatuwa itatuwa a ciki. Duk da wannan abinci ne mai kyau, ana sa su cinnamon, cardamom, wane ne wane ne a ciki. Kama abincinka na asali yana da kyau. Ke sa aka tambayi Professor Bambu da Professor Robin Hood, aka tambaye su cikin abincin mutanen Afirka wasu irin 'ya'yan hatsi ne da itatuwa suke ganin zai taimaki mutum ko bai mutu da wuri ba zai samu lafiya da tsawon rai. Suka ce ba sa tunanin a wuce abu guda uku. Na farko suka ce gero, na biyu suka ce dawan dawa majar dawa, na uku kuma aka ce da kuka. Ita kuka tun daga alifu zuwa ya magani ne, domin ita kuka ganyenta magani ne, ‘ya'yanta magani ne, ƙwallonta magani ne. Kuka. Shi yasa suka ce duk mutumin da ya haɗa abu uku a jikinsa a abinci, suka ce babu cutar da za ta iya kama shi, tun daga cutar kansa da cutar hawan jini da cutar diabetes da kuma cuta na matsalar taɓa garkuwar jiki. Don aka ce babu abin da yake ƙara ma ɗan adam lafiya, ya ƙara masa tsawon rai, ya kaɗe shi daga cututtuka kamar hatsin da ba a surfe shi ba, aka niƙa shi, aka ci shi da dusarsa. Shi yasa ma suke buga misali, suka ce ko doki ne kake kiwonsa da dawa, suka ce lafiyansa da ƙwarinsa daban da sauran dokin da baya ci. To idan muka fahimci cututtukanmu yana alaƙa da abincinmu, kuma yana alaƙa da yanayin wurin da muke, to wasu cututtuka ne waɗanda suka kewaye mu suka dame mu, kuma wasu magunguna ya kamata mu taimaki kanmu da shi. Na farko mu dawo kan maganan ulcer. Ulcer cuta ce wadda take samun dalili da sanadin shiga jikin ɗan adam. Na farko, mutane da yawa suna da cutan ulcer amma suna hukuncin aljani. Daga cikin alamomin da ulcer aka kawo, sun kawo alamomi wadda in ka kalli alamar babu dalilin da ba zai sanya ka ce sihiri ne ko kuma mayu suka kama mutum ba. Na farko, duk mutumin da yake da ulcer, namiji ko mace, zaka same shi kullum yana samun zafin ƙirji, shine ake ce masa heartburn. Na biyu, zaka same shi yana fama da zafin ciki. In ya ci nau'in abinci kala huɗu ko shida, to zaka samu cikinsa na zafi, kuma sai ya yi gudawa ko cikinsa ya ruɗe ko ya dinga gyatsa ko cikinsa ya lalace. Na farko, ya yi kuskure ya ci waina da miya. Na biyu, ya yi kuskure ya ci ƙosai irin na bakin titi. Na uku, ya yi kuskure ya sha miyar taushe. Na huɗu, ya yi kuskure ya sha damamman fura da daddare ya kwanta. Na biyar, ya yi kuskure ya ci nama da daddare ya kwanta, musamman naman da aka yi shi da tsire, aka yi shi da yaji. Na shida, ya yi kuskure ya ci farfesun kifi da yaji. Na bakwai, ya yi kuskure mafi girma ya ci wannan abincin nan da ake yin sa, wanda ake tafiya da shi ƙasashe, nama ne ake sa masa kule-kule, kilishi. Ran da ya ci kilishi, da ƙirjinsa da cikinsa sai ya shiga uku. To idan ka ci wannan, sai ya sanya wa mutum cikinsa ya zafi, sai cikin ya kumbura, sai ya gudawa. Ulcer yana sa ciwon ciki, ulcer yana sa kashin jini, jini sosai. Ulcer yana sa mutum ya yi ta gyatsa. Ulcer yana sa ciwon baya. Ulcer yana sa kafaɗanka kamar an ɗora maka kaya. Ulcer na sa ciwon gaɓoɓi. Ulcer na sa zafin jiki.
Ulcer na sa ƙanƙancewan gaba da yalan fitsari. Ulcer na sa warin baki. Ulcer na sa ciwon kai. Ulcer na sa faɗuwan gaba. Ulcer na sa anxiety na jin haushi. Ulcer na sa rashin bacci. Ulcer na sa mummunan mafarki. Ka gaya min wani dalili ne ba za a ce sihiri ko aljani ya kama ka ba? Sannan mai wannan ciwon sai aka kasance kuma akwai typhoid a jikinsa. Mai wannan ciwon sai aka kasance malaria ta shiga, malarian kuma ya zama 2 plus. Ga zafin malaria, ga wannan zafin ulcer. Dan Allah in ya rikice, me yasa ba da a ce sihiri ne a jikinsa ba? Amma kun sa abin mamaki, duk wanda yake da wannan, in ka samo Cassia Occidental foda ka bashi, da izinin Allah duk inda yake a cikin minti 15 ya warke. To sai dai ko masu media ku yi hankali da masu Islamic chemist ɗin nan. Yanzu wannan karatun da muke yi, akwai wani yana gefe ya ɗauka, zai je ya yanke, sai ya sa tallan kamfaninsa, sai ya sa namban wayarsa, sai ya sa shi ne mai sai da maganin. Sun sha kira na a waya, ana ce min, "Malam, ka ba mu magani na dubu kaza, amma mun kira ka a waya baka ɗauka ba." Wallahi ƙarya suke yi. Na sha maimaitawa, akwai su a Katsina, akwai wani a Katsina, an kwatanta mun ofis ɗinsa ma, an ce kusa da gidan Mangal wajen makabarta yake. Ya sha cutar mutane da sunan shine Abdul Wahab. Akwai wani a Kaduna, akwai wani a Kano, har Bauchi akwai. To mu ba za mu yaƙe su ba, mun bari Allah shine zai yaƙe su. Domin ittaqu da'watul mazlum. Duk marar lafiyan da suka cuta, Allah mun barka da su, Allah ka ɗauka musu fansa. To wannan Cassia Occidental in ka same shi, na farko is good for anti-malaria, kuma anti-cancer, kuma anti-ulcer, kuma anti-reflux. Wato reflux shine wani cutar ulcer ne wanda take kama ƙirjin mutum. Sai ka ji in ka ci abinci ka ji ƙahon zuciyanka ya kamu kaman an soka maka abu. In ya tashi wani mutum ba iya miƙewa, sunkuyawa yake, shine reflux. Sannan in ka kuskura kana ulcer ka ci miyan ɗanyen kuɓewa, to ka shiga uku. Yawwa, ai da mu zo da shi Cassia Occidental. Idan aka same shi, aka soya shi, aka nika shi, ya zama gari, to ƙaramin cokali a ruwan zafin da bai wuce 40 cl ba ana sha. In ka samu mai malaria, in ba mutuwa zai baka bashi minti 15. Ka samu mai ulcer, shi kan mai diabetes dama aka ce wannan shine maganinsa. Sannan ganyensa kuma yana maganin duk wata cuta da ka sani wanda take cikin jini, shine irin su malaria, shine irin su typhoid. Furansa da saiwarsa shi kuma suka ce yana maganin prostate, yana maganin UTI. Me ake kira UTI? Shine sanyin mara. Me ake kira prostate? Shine wahalan fitsari a sanadiyan girma ko tsufa. Wannan ba shine ba wani ba ke faɗa ba, shine rai ɗore. Sanga-sanga. Wannan shine sanga-sanga. Yanzu kana da mai malaria, kai ƙoƙari yanzu ka je ka cire shi tun daga saiwarsa har ganyen da fulawan, ka wanke saiwan. In ka wanke saiwan, ka hada shi da tsamiya, ka hada shi da citta, ka hada shi da tafannuwa, a zuba shi a tukunya, a kawo ruwan da bai wuce fiye wata guda 6 ba, a ɗora shi akan tukunya, a ba shi minti 30. In ya huce, a bar shi bayan awa 2, a tace shi, a ba wa mutum kofi ɗaya ya sha da safe, ya sha da rana, ya sha da yamma. Suka ce in kana da ɗa mai silsilatul baulu fil firash, ɗan da fitsari yake sake masa lokacin da yake bacci, ko baya iya riƙe fitsari in yana bacci, ko mutumin da baya iya riƙe fitsari zuwa bayan gida, ko mutumin da wani ruwa yana fita daga gabansa, ko matan da kullum tana ciwon mara, suka ce in ka ba su wannan a sati 3 ake fatan aikin maganin kuma Allah zai warkar da su. Mutanen China da Vietnam sun yi nisa a wannan ilimin.
Da me da me za a haɗa shi?
Saiwan, ganyen, fulawan. In ina magana ku dinga sawa akan Google mana, ku sa benefit of Cassia Occidental leaf, root, leaf and seed. Benefit of Cassia Occidental root, leaf, sai ku sa and seed. Za ku abin da zai kawo muku.
Kayan haɗinsa.
Shi tsamiya Ita kanta anti-inflammatory ne. Tsamiya tana da sinadari da yake taimakawa jikin mutum, amma tsamiyan sun ba da adadi, kar ta yi yawa. Ɗanyen citta sinadari ne wanda duk wani ciwon da yake cikin jini ko yake jiki yana maganinsa. Turmeric sinadari ne da yake faɗa da duk wani cutar da yake cikin jijiya, hatta matsalar ƙwaƙwalwa turmeric tana magani. Sai kuma tafannuwa, ita kuma tana kashe duk wasu ƙwayoyin cuta da suke rayuwa a jini ko a ciki ko a ruwa. To waɗannan su ake so a tafasa, in aka tafasa a ba mutum ya sha sau uku a wuni. Ita ganyen, in mutum yana da matsalar fata ma tana magani. To kaga yanzu mun samu maganin ulcer, mun samu maganin malaria, mun samu maganin typhoid. To sai mu dawo kuma magani na biyu, shine garin nan ana yawan kuka da matsalar ciwon kafa. To me yake haifar da ciwon kafan nan? Shine ake ce masa uric acid. Ita kuma uric acid me yake haifar da ita? Yawan cin high protein. Wani protein ne nan garin aka fi ci? Shine cin nama. Kifi fa yana ciki. Da mun tattauna da wani professor kuma ya yi rubutu, ya ce ƙasashen da suke da ruwa za ka samu duk masuntan suna fama da matsalar ciwon kafa lokacin tsufa. Ya ce ba sanyin ruwa ba ne, uric ne ya taso musu na yawan cin naman kifi da ba dare ba rana. Kuma haka ne, ai sai ka auna ka gani, wanda yake fama da ciwon kafa a Abuja, wanda yake Lagos, za ka samu bai damu da cin naman rago da saniya ba, kifi shine abincinsa, amma yana fama da ciwon kafa. A yankin sai a ce sanyin kashi, shikenan sanyi komai sai a masa. Haka mata ya ɗauki lauya, komai a ce sanyi. To kaga duk wanda yake cin nama, kuma karkace naman saniya, karkace naman rago. Duk da likitoci suna bambancewa su ce har da kaza, hatta kaza ma tana da uric. In kana da matsalan wannan kazan ma ka rabu da ita. Wai me ake buƙata? Me yafi daɗi a lafiyarka? Shekara nawa kana ci? Dakatar da cin naman duk gaba ɗaya zuwa sati 3 ka sha magani, ka bar ma Allah ka ga yadda zai yi. Saka ce to in ciwon ya kama shi kuma uric abin da yake farawa shine gwiwa da dunduniyan kafa da kwankwaso da kafada. Kuma duk mafi yawan masu samun uric acid aka samu suna da ulcer. To shi ka ce in uric ya dame ka, abin da za ka yi na farko kai attacking shine ka fara da primary level din, shine a nemo ganyen mangoro. Ganyen mangoro nan guda nawa? Sun ba da adadi, suka ce kar ya wuce guda 30. Amma aka ce wanne? Large tender. Me large tender? Shine wanda ya riƙa. Sai ka wanke shi da gishiri, kuma kar ka ɗebe shi da almuru. Me dalili? Saboda idan almuru yayi, duk wasu dabbobi da ƙwari wanda suke kwata, suke banɗaki, suna neman wajen mafaka, amma da safe duk sun fita. To ɗeba ka je ka nemi gishiri, ka wanke, ka wanke, samu ruwan da bai wuce fiyota guda 6 ba, zuba, ɗora masa wuta, ba shi minti 30, ka dafa shi da dare ya kwana, da safe ka fara sha. Cikin kwana 3 da izinin Allah, duk yadda kafanka da bayanka ya kama sai Allah ya sake maka shi. To akwai masu fama da lumba, kashin baya, a ce disc ɗin LV3, LV4 ko 6, mana ka ga kashin bayan ya kamu. Su kuma yana faruwa wasu yanayin zama, wasu kuma jarabawa daga Allah. Wato kashin bayan ne yake budewa. Shi kuma aka samu wani marubuci masanin itatuwa, ana ce masa Professor John Arth, ya ce a iya nazarin da ya yi, ganyen mangoro tun daga saiwarta har zuwa sassaƙenta, har zuwa ganyen, har zuwa 'ya'yan, har zuwa ƙwallon, ya ce gaba ɗaya babu abin zubarwa. Shi yasa ƙasashen Asia suka sa mata suna King of Fruits. Duk wani itatuwar da ake ci, ita ce sarkinsu. Yasa in ka duba duk mutumin da ya shuka mangwaro a gidansa, da aka samu ba matansa ɗaya ba ne. Domin mace yanzu in tana da ciki, tun daga wata 1 ta tafasa ganyen mangwaro ta fara shansa, daga wata 1, wata 2, wata 3, suka ce in ta zo naƙuda Za ta aihu bai wuce wahalar zara gashi a cikin gari ba, Allah yana cire mata naƙuda. Kuma a 'ya'yanta sai ta haifi ɗan da ya fi kowanne lafiya, saboda duk wani kariya da ake buƙata Allah ya bata. Na farko, laulayin ciki ba za ta yi ba, ƙananan cututtuka da yake jikinta ba za ta samu ba. Wannan cutar sanyi wadda yake kama yaro tun yana ciki, kaga mace tana da infection, ta haifi ɗa ya zo duniya da matsaloli guda huɗu, ba za a samu ba. In mace tana da ciwon sanyi lokacin da take da ciki, tana aihuwan ɗan zai zo duniya da matsalar ƙaiƙayin ido da jan ido, zai zo da matsalar mura, kullum hancinsa majina, zai zo da matsala na kashi kore, ita kuma abin zai zo da matsala na hasasiya, za a ga fatarsa yana melewa, ko su ce yana da gyaɗi-gyaɗi ne, ko me suke cewa ciwon ila. Shine za ka ga yaro uwarsa tana, ana gama suna da kwana 7 zai hana uwa da uban bacci, domin yana tsotson nonon ne, sinadarin da yake cikin nonon ya zama guba, ruwa ne kawai yake zuƙa. Yana sha zai kashi, yana kashi cikin sai fada, zai ji yunwa, zai sake kama nono. Ita kuma yawan shan nonon zai sa cutan ya faffasa mata kan nono. Wata yaro yana shan nonon ma kan nonon na jini, ko yawan shan kuma zai dinga sawa zafi. Shi yasa zaka ga bata bashi yana kuka, yana gama sha zai kashi. Shi yasa ka ce kashin ma za ku ga yana zama kore kore, wani yalo, har da ma kalan zare-zare a ciki. Don tana shan ganyen mangwaro ba za a samu wannan ba. Kuma shi sassaƙensa da saiwarsa da ganyensa, mai ciwon baya in zai sha na sati 4, suka ce duk matsalar da yake da shi, ko aikin baya aka ce za a masa, Allah yana rage raɗaɗi da zogin, kuma bayan zai daina masa ciwo. Kun ga duk waɗannan abun fa ga su nan muna da su. Sai mu dawo kan geron tsuntsaye. Geron tsuntsaye, ban ga inda ma Allah ya masa albarka na yawa kamar nan Birnin Kebbi ba. Da Maiduguri nake buga misali da su. Idan ka samu buhu 4 ko buhu 5, idan albashinka bai wuce 70,000 ba, za ka yi ritaya. Saboda magani ne da Allah ya masa albarka, da shi suke cire maganin hepatitis B, da shi suke cire capsule na kidney stone, da shi suke cire magani na prostate enlargement, da shi suke cire magani na diabetes. Wannan magani za ku gan shi yana tsirowa, ana ce masa geron tsuntsaye. Yau in kana da matsalar rashin fitan fitsari, in kana da matsalar ciwon mara, in kana da matsalar ya budurwa mai ciwon mara, in kana da matsalar ɗa mai fitsarin kwance, ɗauki ganyen da saiwan, ka wanke gindin saiwan, ka sa a cikin tukunya, ka sa masa gishi, ka sa masa citta, tafannuwa, turmeric, sai kuma ka saka masa tsamiya. Suka ce in ka tafasa, ko da mutum yana fitsarin kwance, ko da wani ruwa na fita wa namiji, ko da namiji bai iya fitsari, suka ce ka bashi sati 3 yana sha, da izinin Allah sai kaga canji. Shi fitsari na yaro na kwance alamar sanyi ne na UTI, wasu kuma sukan ce iska. To wannan fahimta ce irin tasu, ba mu tora fahimtar su ba, amma mu iya binciken da muka nutsu shine sanyi na UTI yana haifar ma yaro da fitsarin kwance. To wannan cankafedra na gan shi a gidan talabijin na nan Kebbi State Television, na gan shi yadda ka san ciyawa haka yake. To wannan ba ƙaramin dukiya ba ne. Da mun buɗe makaranta, da mun yi practical ɗinsa, mu sa a ɗebo a zo a tafasa. Wata rana in na zo zan da za mu yi lecture, akwai ran da mun yi lecture da ko practical ma za mu yi. Da mu sa a ɗebo duk magungunan nan sai an dafa shi. Idan an dafa shi kuma kowa sai an kakkasa ma kowa rebo ɗinsa. Sai mu ware masu fitsari, mu ware masu ciwon, mu ware masu kaza, masu kaza, sai a dafa, sai a bayar na kwana 3. In an bayar, ran da aka sha, sai a ba da kwana 2 zuwa 3, sai a ce kowa ya zo jan lema ya ba da result. Kowa ya ce me kaji, kowa ya ce me kaji, kowa ya ce me kaji, me kaji, me kaji, me kaji. Sannan wannan sanga-sanga, saiwarsa, ganyensa, ‘ya'yansa, ka yi research. Muhammad Muhammad a 2020 ya ce ya yi amfani da shi, duk mai cutar hepatitis B yana warkewa. To sai kuma ga wani ganye, wata ana ce mata Alfendra alata, wadda tana da suna da yawa, amma aka ce da kun san amfaninsa. Wani masanin itatuwa a ƙasar Indiya ya ce da ka hana shi shan wannan ganyen, gara ka kai shi gidan kaso ya yi wata 3 ba a ganinsa. Aka ce me dalili? Ya ce in ka kai shi gidan kaso ka taimake shi, Sai iya abin da ka kawo zai ci, idansa ba zai ga sauran abin da zai ci har ya ci guba ba. Amma in ya zauna da wannan, ya ce in ya samu kaman wannan a wuni, kaman 75 kenan wannan ko? In ya samu 75 cl, ya ce idan ya kasa shi biyu ya sha, ya ce yana da yaƙini a wuni duk gubar da ya ci da cutar da yake jikinsa sai ya fi tsarar da shi. Shi yasa babu magani wanda yake maganin cutar fata ta jini, kowane irin cutar fata, hatta leprosy, skin leprosy shine kuturta ko, suka ce tana warkarwa in an ɗauki wata 6 ana sha. Suka ce kuma tana maganin cutar diabetes. Suka ce kuma tana magani na duk wani hatsarin ciwon ciki. Suka ce kuma in aka samu ganyen da saiwan aka tafasa aka sha, duk mai ciwon hanta ya bada wata 6 yana sha, zai nemi ciwon ya rasa. Suka ce kuma in mutum yana tafasa shi ya sha, suka ce haka zai dinga samun lafiya. Duk cutar da ya shiga jikinsa, duk ƙarfin malaria fitsaratar da ita zai yi, duk ƙarfin typhoid fitsaratar da shi zai yi, bare ulcer kan ma ba za ta samu gurbin gyambo a cikinsa ba. Sai aka ce wata itaciya ce, aka ce ganyen yaɗiya. Ku saka benefit of yaɗiya leaf. Wa ke da Google? Waye mai waya nan? Ha? Waye dai sa mana? Waye mai waya babba? A sa benefit of yaɗiya leaf. Benefit of yaɗiya in Hausa fa. Ya fito? Karanta. Ku saurara ku ji. Biyu.
And microbial infection.
Uku. Faɗa mana, kawo mu karanta. Ha?
Jaundice.
Na farko tana maganin jaundice.
Jaundice and hepatitis.
Tana jaundice and hepatitis B.
Hypertension.
Tana maganin hawan jini.
Catarrh and skin disease.
Tana maganin mura da cutar fata. Antimicrobial.
Then wound healing.
Sannan duk mutumin da ya ji rauni, kaga tana warkar da shi. Wound, hata ulcer ma za ta yi maganinsa kenan. Aha, ci gaba, sai me?
Antioxidant properties.
Antioxidant properties and antimicrobial, anti-inflammatory. Aha. To wannan shine yaɗiya. Sannan na biyu aka ce yaɗiya tana warkar da cutar hawan jini da diabetes. In kana da hawan jini da diabetes, za ta yi magani. Sannan tana da sinadari na antimicrobial properties, duk wani sinadari na cutar da yake cikin jini, kuma anti-inflammatory, duk cutar da yake cutar da kai, yake sa ma ciwon jiki da kasala, zai magani. Suka ce other benefit, sauran abubuwan da take magani. Na farko aka ce ita kanta yaɗiya, bayan tana da sinadari na antioxidant, kuma tana improving na digesting. Kaga duk mutumin da yake da ulcer, tana abin nan na wound, ma'ana na gyambo, za ta warkar da ulcer kenan, duk abincin da bai narkewa. Sannan kuma aka ce ita kanta yaɗiya tana supporting na immune boost ko immune system, ma'ana garkuwan jikinka. Shi yasa wancan professor ya ce shi ya gane duk ran da yake shan yaɗiya baya samun rashin lafiya. Sannan kuma aka ce duk mutumin da yake amfani da ganyen, musamman in ya busar da ita yana shanta, kar ya sha ta wuce wata ɗaya. Duk shan da zaka mata, kar ta wuce wata. Sannan kaga ga safety plan din, sannan ga professor da ya magana a kai, sannan ga mutanen da suka yi amfani da ita wanda suka samu magani, suka samu waraka. To ita yaɗiya gaskiya inda mu gane ta, a sunan me ake kira Leptadenia hastata? Me Leptadenia hastata? Ha? Duk wanda ya fassara man, na bashi gidan malam.
Allah haɗa shi da aiki.
To yaɗiya ita ce Leptadenia ɗin, ita shi ne botanical name ɗin.
Shikenan.
Samu.
Me samo?
Ita ce dai.
O, ya ce samo?
Eh, samu.
Kun gane abin da ya faɗa?
Ba wanda ya san ana ce mata samo nan.
Can tsara ya ko.
Samu yi ana ce da ita samu. Eh, samu.
Yawa malam, ku sa mana benefit of jandawa. Jandawa da Hausa, inda zai sunan ma zai fito kenan. Amma ka yi space a tsakani, ka sa for body.
Ga abin da suka bayar nan. Improve digestion.
Ku saurara ku ji.
Improve digestion.
Ku saurara ku ji. Aha, improve what?
Digestion.
Ɗaya.
Nutritional value.
Shikenan?
Nutritional value.
Aha.
Possible medical properties.
Aha.
Other benefits.
Aha.
May also contribute to weight management overall weight gain.
Ka sake rubutawa a kai, ka sa benefit of jandawa for body. To, kun ga shi jandawa, kuna ji na? Ya buɗe ma? Ha?
Aka ce may help
Ku saurara ku ji. Aka ce
May help reduce stress and anxiety by lowering cortisol levels.
Ɗaya. Aha.
It could also improve sperm quality.
Biyu, uku.
Men.
Aha.
Support female reproductive health by promoting hormonal balance.
Aha. Aha.
Additionally, it may have antioxidant and inflammatory properties.
Aha. Kun ji abin da suka ce? Suka ce ita jan dawa tana reducing na stress and anxiety. Duk mutumin da ya ci tuwon dawa ba a surfe ba da miyan kuka, babu sodium a jiki na glutamine. Suka ce in yana da gajiya da damuwa da kunci, tana yaye masa.
And also aid in regulating blood sugar and cholesterol levels.
Very good. Suka ce tana lowering control na level of diabetes and what? And cholesterol. Duk mutumin da yake cin tuwon dawa ko a sarrafa masa dawa a matsayin kunu ko ruwa, suka ce yana rage masa cutar diabetes da kuma kitsen da yake cikin jini. Na biyu kuma suka ce improve sperm quality. Duk waɗanda suke da matsalan ƙwayoyin halitta, shi yasa in ɗan ƙauye ya sake mace ba za ka yi aure ba. Na uku aka ce quality sperm in men, tana ƙara masa ƙwayoyin halitta ga namiji. Support female productive. Duk macen da take da matsala tun daga maranta har mahaifanta, in tana amfani da shi, aka ce tana samu. Kuma promoting hormonal balance. Duk matan da jinin al'adanta bai kare ba, sai jinin yana mata wasa, to in tana amfani da shi ba za ta samu rikicin jini ba, kuma za ta samu daidaituwan mahaifa. Sannan kuma aka ce additionally akan haka yana da sinadarin da yake tace cutar cikin jini, cutar da yake yana da sinadari da yake rage gajiya da ciwon jiki, kuma yana da sinadari wanda yake rage wa mutum cutar suga, kuma yana da sinadari wanda yake rage wa mutum cuta na diabetes. To honorable, gani nan zuwa, gani nan zuwa. Sannan kuma yana maganin stress da anxiety. Kuma in kana cin tuwon dawa, suka ce ko za ka mutu to ba za ka mutu rago ba. Amma ko misali za ku gane? A ina ta misali da bawan Allah nan, ko da maganan zai shiga kunnensa ya gane faɗan alkhairi ne. Kullum ina magana, in na tashi magana akan dawa da kuka, ina buga misali da mutum biyu, shine Sule Lamido da Ali Modu Sheriff. Da Allah a sawoyinsu akwai masu lafiyansu da ƙarfinsu? Wallahi ba sa cin abincin da kuke ci a na Abuja. Mun yi hira da wani, ya ce ya yi kwamishina wa Sule Lamido, ya ce wallahi da suka je daninsa, ya ce wallahi abin da ya fito musu tuwon dawa datsa da miyar kuka. An gayyato Professor Bambu fa daga ƙasar Indiya, da ya zo sai ga an tara lemo, Sai ce har yanzu ba a ABU Zaria 1984, ya ce har yanzu ba ku daina shan gubar da yake kashe ku bai kawo muku mutuwa da wuri. Sai ya rushe, sai ya ɗauko jakansa, sai ya fito da tsumi na tsumamman dawa da gero. Ya zarin baku misali, mutumin da aka nika masa geron da ba a cire dusarsa ba aka yi kunun tsamiya ya sha, da mutumin da ya sha da ya sahur da koko, don Allah wa azumi ya fashi wahala? Saboda an cire starch ɗin, an cire fiber ɗin, ya zama starch. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. A dawa, ai yanzu ka samu jaddawa, amma ka'idar da ake so ku gane ba fa wajen dawa haka fa, in kana so ka maida ita asir ko juice, sai ka samo jaddawa. Kuna ji na? Ku saurara, ana ba ku sata ansa ne. Wannan abin daga ƙasashen waje ana kawo mana shi, ka saye shi kusan dubu kaza. In ka samu jaddawa, sai a wanke, a shanya ya bushe, sai a soya. In aka soya, na farko sai ka je ka nemo 'ya'yan zogale, sai ka soya shi. Sai ka nemo 'ya'yan kuka, ka san kuka? A wanke shi, ka soya shi. Sai ka nemo ganyen zogale, sai ka nemo citta, tafannuwa, ka niƙa, ka dinga shan wannan. In kana shan sa, ya zama maka asir na amradil qalb. Wannan in kana shan sa ƙaramin cokali a ruwan zafi, ka sha da safe, ka sha da yamma, duk cutar da yake zuciyarka da ulcer ka rabu da shi har abada insha Allah. In kuma cikinka yayi tumbi, ka ba da sati 2 sai ya fita. Sannan ganyen zogale kadai da 'ya'yan zogale da turmeric, in aka nika su ana sha a ruwan zafi safe da yamma, yana magani. Sannan soyayyen gero da turmeric da ganyen zogale da citta aka soya su, shi kansa shine wancan kamfanin suke kawo mana na Jumia a matsayin maganin ciwon zuciya da maganin kitsan zuciya. Sannan ka samu busasshen tumatir, aka busar da shi aka nika shi, ake kawo mana daga Malaysia a matsayin supplement ko Lipton na maganin ciwon zuciya. Duk wanda yake sha zai warke. Akwai wanda aka kawo masa aikin zuciya za a masa, yasa ta so masa $200 da ɗori, da ya sha likitansa kwana 2 ya ce ya maganan aiki, ya ce ya warke. Likita ya auna shi ya ce ba maganan aiki. Ya ce me ka sha? Ya ce maganin da kake ban. Sai ji daɗi likitan. Ya ce bai san ƴata ta turo min da magani ba. Da aka buɗe magani sai aka ga busasshen tumatiri ne. Mu fa sori sunan mu fa, wallahi sunan mu sori. Masu fama da ciwon ido, me ya jawo idon? Glaucoma ne, cataract ne, long sight ne, ko kuma eye blowing, ko kuma issue na eye leprosy, ko kuma matsala na allergy. Allergy shine duk mutumin da aka haife shi da allergy shine za ga kullum idan na kaikayi kuma hancinsa na yoyo. Eye blowing kuma shine ba iya kalla abu mai haske sai hawaye. Long sight kuma shine abu yana kusa ba zai gani ba ko yana nesa. Cataract kuma shine hakiya. Glaucoma kuma shine amosanin ido. Wanne ne a ciki? Duk gaba ɗaya ganyen 'ya'yan tafasa an soya yana maganin su. Safe, yamma, dare. Wa alaikum salam.
Yarinya gare mu faɗuwa take, kamar yanzu suna kana ganin ta lafiya lau, amma kamar an ba da zai ce da tana ta haɗuwa sai ta kamar da faɗuwa kuma sai kamar minti 1 zuwa 2 kuma ta tashi ke.
Tana fitsari? Tana a in ta faɗi tana fitsari? Tana yawu?
Eh, tana.
Si zuwa ne. Si zuwa, me ake cewa si zuwa? Shine blockage tsakanin jijiyoyin da suke sadar da ƙwaƙwalwa da zuciya. In suka samu dan fluctuating, kamar yadda wutar lantarki in iska ya daga wuta ya tafi, haka kwakwalwan yake tafiya, yana dawa sai ta tashi. Maganin wannan ganyen zogale ne da turmeric ake bayarwa mutum ya sha. Su kuma asibiti suna ɗora mutum akan magani ne for life. Mu kuma a musulunci Annabi ya ce Allah bai saukar da ciwo ba sai da ya saukar da magani. Ka san turmeric?
Baka san turmeric ba? A to ka je Abuja ka auri mata, duk sun sani.
Ka manta da maganar lecture mata da aka ce.
A ko da ku sa mana rana.
Ba kana nan ba?
Ina nan.
Wace rana ya kamata?
To bari na je zan yi tunani. Kada ci karo da can. Mu tara su ba.
Yau.
Kula yaro gare mu. Ya kai shekara guda, ya kai shekara ba da wata 3. Amma har yanzu bai
Assalamu alaikum. Idan mutum ya haifi ɗa ya zo baya zama ko kuma kansa bai tsaya ba, wannan shine ake ce masa jaundice. Ita kuma jaundice yanzu muka faɗi maganinta, samo ganyen yaɗiya ka wanke ka tafasa ka dinga ba ma ɗanka. In Allah ya da in wannan ne zaka ga ya bi jininsa kuma ya samu waraka, amma kar ka ce yau ko gobe zai warke. Sauran abar ma Allah. Ha? Kaikayin kunne? Datti ne, a je asibiti a wanke kunnen. Amma a daina sa abu ana yin haka zai illa.
Wannan kai faɗe shi ana amfani da shi, to amma ka duba na ƙwarai ne, ka ce akwai wanda ba na ƙwarai.
Wallahi wannan na Kano ne, kuma wallahi wannan ba original ba ne. Wallahi wannan ba shine asalin original Qustul Hindi ba. Kuna kallon sa ma wannan ko a birnin Kebbi ma ba za a yi shi ba. Wannan wallahi ba mai kyau ba ne, ba shine original ba. Na yi magana akan ma'ajim Qustul Hindi, shine suke zuwa su shiga ɗaki su yi shi. Wallahi wannan ba mai kyau ba ne, wallahi ba mai kyau ba ne. Kar ma wani yaudare ku. In kuna so ku sayi na ƙasan Algeria shine za ku gan shi asali na kwalba. Amma wannan na roba mutum ne yake shiga ɗaki ya haɗa, baka da tabbacin zuma mai kyau ne ko ba mai kyau ba, Qustul Hindin expire ne ko ba expire ba. Kuma dole mu faɗa darussa da karatun mu yasa suke wannan maganin, kuma dole mu fito mu ga duniya ƙarya ne, ba mai kyau suke yi ba. Ɗan kasuwa ne. Mun gaya musu in ba su gyara ba wallahi mun dinga magana kansu kenan. Kar wanda ya sake sayan wani abu da suka hada da sunan Qustul Hindi ta gida. Ni Abdulwahab ne na faɗa, ƙarya suke yi. In naka saya ka je ka sayi original. Ai a shagunan sun suna sai da original.
Wato a madadin ai ta kaura da kai, me zai hana mana ya taimaka mana misali tunda yanzu a samar da wani dan abin ga kamar tunda yanzu ka ce akwai shirin wannan tsari na magunguna da wannan bawan Allah Alhaji wannan Ibrahim Bagudu zai ɗauki nauyin abin, me zai hana a yi direction mu zuwa ga wani kamfani ko kuma wani me ake cewa mutum ko inda ake supply din wannan magani, ko kuma kai ka samo mana misali irin wa'annan ka buɗe mana ko da shago ana.
Ni dai yanzu in na buɗe za ku yi faɗa da ni akan ɗaukan waya.
Ito ai ba kana da yara ba?
A'a, ai ka gane har yanzu a Najeriya ba mu da ƙarfin imani na 'yan Najeriya da za ka wakilta mutum akan amana na jinya. Sai ka yi taka tsantsan. An yi disappoint ɗina da yawa akan abin da ya shafi harkar jinya. Amma dai akwai guda ɗaya zuwa biyu, uku waɗanda su har yanzu illarsu bai bayyana a wajena ba. Suna Bauchi, zan iya baku namban su. Ɗaya sunansa Mubarak, ɗaya sunansa Yaqub, ɗaya kuma yana Mina sunansa Nida'ul Haq. Wa alaikum salam.
Malam Faruk gashi nan yanzu ma yana da shiri na buɗe shago na maganin Islamic medicine, kuma ni na yarda da amana ce. In za ka haɗa kai da shi, in za ka haɗa kai da shi, insha Allah rabbi, ko dai shi ko ya samu wani yaro mai amana. Sannan ni ina na fara yin chemist nan, ni na fara yin chemist a Alhaji muna iya collaborating da shi in kana iya riƙe ma amana.
To ni shawara na guda ɗaya, ku tara capital. In kuka tara capital ne kuma zan yi guiding. Kun san dalili? Akwai lokacin da na shiga cikin wani hidima na magani, laifin guda uku. Na farko ni matsalan ɗaukan waya, su kuma ba su san abin da za su ba wa mutane ba, aka samu ɗaukan lokaci na matsala. To amma na farko a yi istikhara, a nemi zaɓin Allah. In Allah ya ba da zaɓi, Na yi imanin Allah ne ya sa na ciki, kuma ku Allah ne ya sa ku ku yi. Amma ga waɗannan da na faɗa, wannan Yakub, ku sa nambansa 080
Rubuta, rubuta za ka yi maimakon waya. Rubuta ka.
36, ai 58 kai, 58 87 39 25.
Ka kira mana.
08058 87 39 25. Idan kuka kira shi ya ɗauka, ku ce kuma kuna so ya baku namban Mubarak, ku ce ya baku namban Nida'ul Haq. To duk waɗanda kuka yi mu'amala da su a wannan, duk maganin da kuka nema a wajensu, ina da yaƙinin ko maganin ne aka samu kuskure, ina da ikon da zan ce musu su canza muku ko su dawo muku da kuɗinku. Domin kullum ka yi mu'amala da mutumin da kake iko da shi kuma ka san shi. Kuma ku taya mu addu'a, in Allah ya da na yi kusan buɗe asibiti. Na buɗe asibitin, amma sake ne da rashin zama, ruwa ya zo ya rushe POP. Eh, mu ba a wannan sunansa Yaqub. To amma na buɗe shi da na yi tunani da a wannan shekaran zan buɗe. Na buɗe ɗakuna guda huɗu na hawan jini da cutar rabin jiki. Da akwai 'yan siyasan da suka cuci talakawansu, kuma za su fada a zaɓe, kuma za su samu rashin lafiya. To ni ne likitansu. Ai cin amana ce. Mu za mu ji tausayinsu wallahi. Domin duk mutumin da ya samu jarabawa yana raye, Ibn al-Qayyim al-Juzi da Shaykhul Islam suka ce ka gode ma Allah baka cikin kabari aka faɗi laifinka ko ka gane kuskurenka. Shine Allahumma la taj'al musibatana wala taj'al ad-dunya wala mablagha ilmina wala tusallit alaina bi dhunubina man la yakhafuka fina wala yarhamna.
akbar hammi
To muna fata insha Allah ta'ala za mu buɗe. Amma ni addu'ar da nake shine ina roƙon Allah ya sa a cikin manya, a cikin wasu manya a garin nan na tallata musu, kuma ina fatan Allah da su yi. Ina so a iya Najeriya, a nan iya jihar Birnin Kebbi kawai, a buɗe Islamic Rehab Center. Islamic Rehab a nan Birnin Kebbi zai linkin ɗin Sokoto, zai linkin ɗin Katsina, zai linkin ɗin Zamfara, zai linkin ɗin Abuja Da Niger State.
da Niger.
Saboda sannan za a taimaki mutanen Niger.
Kwarai da gaske.
Ya zama gida ne da muke kula da yara 'yan shaye-shaye bisa dalili guda biyar. Na farko, mu duba mu ga me ya haifar da su a shaye-shaye: kambun baka ne, ko hasada, ko aljani, ko sihiri. Sai mu duba likitocin da za su warkar da su. Akwai ɗan da soyayyar da uba yake masa sai jarabawan Annabi Yusuf ya same shi, ya zama 'yan uba sun sa shi a gaba. Akwai ɗan da uban ne kuma yake jawowa, saboda ya yi karatu a Ingila, yana da yaro shekara 30, rana ɗaya ce ɗan yana kan wannan, shi zai koya masa aiki kuma shi ne ogansa. In bai da tsoron Allah zai lalata ɗan. Akwai wanda kuma kishiya ce ta sa ɗan a gaba. To waɗannan sai a warkar da su ta hanyar jinya ta musulunci. In kuma anguwa ne da abokai suka ɓata shi, shi kuma muna da hanya guda uku. Hanya na farko, za mu jawo shi jikinmu masa nasiha. Hanya ta uku, za a ba shi abinci mai kyau. Hanya ta huɗu kuma, za a ɗora shi akan itatuwa da abinci hatsi wanda yake functioning na brain, ya yi detoxing ɗin abin da ya sha, kuma a ɗora shi akan karatun Ƙur'ani da askar na safe da yamma. Wannan yaran za mu buɗe musu kuma hadda, za mu buɗe musu kuma islamiyya, kuma za mu shiga cikinsu mu zauna da su a matsayin 'yan uwa abokai, kuma za mu hantare su ba, ba da mu zage su ba, kuma za mu buɗe ƙofa na magabatansu su dinga zama suna hira da su, su ji damuwarsu. Domin ka tsara yaro don yana shaye-shaye, ka raba shi da ubansa, ka raba shi da uwarsa, kana azabtar da shi, yana fitowa sai ya tsani uban da uwan. Amma in yana ganinsa zai gane tausayinsa yake ji kuma baƙinsa yi ba. Sannan ƙarshe kuma in muka koya musu suka zama sun sami ilimin addini, a ƙarshe kuma waɗannan yaran za mu ɗauke su a matsayin ma'aikata na wannan cibiyar. Abin da na faɗa daidai Allah ya ba mu lada, abin da kuskure Allah ya fi mana. Kai ne na ƙarshe.
Allah mana fuskar mutum take mai ko bai sha mai ba.
Mene?
Fuskar mutum take mai ko bai shafa mai ba. Wannan taimakon inganci zai kula da fuska.
Abin da za ka yi shine ka dinga yawan shan ruwan zafi. Zai bone ɗin wannan abin da yake fitowa, oil face ɗin da yake jikinka. Kuma in ka matsa hancinka da ƙarfi za ga wani abu ya fito kamar kitse, to ruwan zafi ne yake ƙona shi. Sannan kuma ka rage shiga rana, ka dinga shiga AC.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah maɗaukin sarki, tsira da aminci su ƙara tabbata ga annabinsa, annabin rahama. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Muna godiya ga Allah wanda cikin ni'imarsa ne ayyuka kyawawa suke kammala. Malam Dr. Abdulwahab ya kammala mana wannan muhadara ta yau ko wannan laksha ta yau, da fatan Allah tabaraka wa ta'ala ya biya shi da aljanna. Wannan abun da kuke gani, wannan ilimin da kuke gani, ilimi ne kusan na shekaru 7 ake zazzage muku shi yanzu anan. Sannan kuma ku kula, wasu masu sai da maganin, mafi yawan masu sai da magani sai dai su baka magani, amma ba za su gaya maka tushen maganin ba, sun ihtikarin shi, an gane? Saboda haka bayan Allah, abu na farko da malai yake bukata gurinmu shine addu'a. Addu'a. Duk wanda ya zo maka wannan, man sana lakum al-ma'ruf fakafi'uhu, fa in lam tajidu ma tukafi'unahu fad'u lahu bil khair. Duk wanda ya maka abin alkhairi, ka saka mar. In baka da abin saka mar, kai mai addu'a ta alkhairi, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka malam, Allah tabaraka wa ta'ala ya biya ka da aljanna, Allah ya shiya ma iyalinka, Allah ya baka kariya. Kuma ku fahimci wani abu, wannan ba Allah da kuke gani, kamfanonin magani na waje nan gaba za su iya neman a da shi ma, saboda ya akwai ire-iren su, Najeriya za ta ci gaba. Kamar wurin haƙar ma'adanai ne, za su yi ƙoƙari su ga cewa sun kore ku, sun hana ku ku gane me ke gudana. Yadda ake satan man fetur, to za a zo ana satan wannan ilimi, amma sassata yanzu shine ana dawo mana da shi. To muna ma addu'a Allah ya tsare ka, Allah shi baka kariya, shi ba iyalinka kariya, Allah tabaraka wa ta'ala shi baka arziki mai yawa mai albarka domin gudanar da wannan abu. Kullum ina cewa cutar mu, matsalar mu, mu ɗaliban ilimi, talauci, talauci.
Assalamu alaikum. Maganan da malam yi, wallahi na je wani waje, duk girman wajen nan bai fi girman ɗakin nan ba, amma suna cire magani billions of dollars. Kuma maganin suna cire shi da gero, da dawa, da zogale, da 'ya'yan zogale, da citta, da tafannuwa, da turmeric. Sannan kayan kuma daga Kano ake ɗiba a tafi da shi. Akwai wani kamfani a India, suna maganin ciwon kafa ne. Duk girman wajen bai fi girman masallacin nan ba, amma in ka ji duniyan da suke karba. To ga kamfanin Labbaika, maganin da ake sha na ciwon kafa, ai kamfanin Labbaika duk girmansa bai fi nan ba, kuma ya fara daga ɗaki ne ya fara, aka je wani waje. Matsalar guda ɗaya shine, na farko, support na masu amana. Na biyu, support na economy. Na uku, support na wutar lantarki. Na hudu, support na materials. Za ka iya budewa, kuna tafiya, in an kwana biyu cikin ɗaliban da kake tare da su shi ma ya koma ya je buɗe nasa, kuma ya zo yana yaƙanka. To ƙasar nan muna da wannan. Shi yasa kawai muka ce in za a buɗe shi, wallahi Allah ka zama shaida a maganan nan, na yi sha'awan a ce ƙungiyoyin addini na sunna su suke da cibiya na magani. A ce yanzu ƙungiyoyin nan namu da suke Abuja, wasu suke Jos, a ce duk wani abin da ya shafi matsala ta jinya, in mabiyi yana da shi, yana da garantin da zai je kai tsaye a bashi maganin da ba zai taba masa imani da mutunci ba. Kuma in bayi da kuɗin, a samu wani mai kuɗi ya ce na sa hannun jari na miliyan kaza wadda a dinga bayarwa. Yanzu wannan abin da shi Alhaji Ibrahim Bagudu ya yi, yanzu da akwai kamfani ta ƙungiyar Ahlus Sunna ko ta wani addini, don Allah ba kawai zuwa zai sa kawai a dinga yi ba? To wannan shine ciwon da yake damun mu. Na biyu kuma, duk bakin fatan da ya je wannan karatun zai zo ya zama independent. Game da muke samun jarabawa, duk wanda ya tafi wata ƙasa ya je karatun addini, in ya dawo burin sa ya buɗe masallacinsa, shi ma ya kafa nasa ƙungiyar. Ba ta'awun.
Babu ta'awun.
To wannan ita ce jarabawar mu. Sannan na biyu, mu gane wa'annan mutanen da suka samu duniya suka zama masu mulki, Ba Abubakar Tafawa Balewa, a Malam Aminu Kano ya yi magana, ka karanta article ɗinsa, ya ce kar ku kuskura ku bar 'yan boko da tsofi da sojoji su san harkar kasuwanci, in suka sani kun shiga uku.
Abin da ke
Algafata, ai haƙuri da ka san koyar da kai. Wato yanzu ka kalli duk babban gida Abuja soja ne, duk babban gida. Kwanakin ma wani ya ce min an sayi gida na miliyan 250 a lokaci ɗaya, wanda ya saya mejo ne fa. Direban san za a bashi la'ada ya hana. Da ya tafi sai ya ce, "Oga fa, na san hanyar da ya samu kuɗin, shekarunsa nawa da shiga sojan, na girme shi fa, na riga shi shiga gidan soja, kawai dan an kai shi waje ATM." To kun ga wannan abu, abin da mallam ya faɗa, wallahi da yanzu da a samu mutum ɗaya. Shi yasa Allah ya ji kan Aminu Dogo, Allah ya ji kan Aminu Dogo, Allah ya ji kan Aminu Dogo. Duk ƙungiyar da ka sani a ƙasar nan da wani mai da'awar addini, wallahi ya taimake shi. Kuma ni na faɗa, na ce na sa ran da yana da rai, wallahi sai ya buɗe mana asibiti ko cibiya, saboda masu kuɗi ne wadda na tsakani da Allah, ba kuɗi na kati-kati ba. Dan na taɓa nasiya ma wani, ya ce, "Malam, ta yaya za mu cire mu yi wa addini aiki? Ko kuka ce in mun yi ba lada, ya za mu yi? Kuma kun ce ba lada, kun ce Allah ba ya karɓa sai mai tsarki, to ta yaya za mu yi ba ku?" Na ce, "Amma za ka ba ma karuwai? Za ka ba ma 'yan daudu? Za ka ba su?" Na ce, "To Malam Bakar Gumi ya ce wanda ya san kuɗinsa ta haramun ne ya ɗauka ya yi sadaka, kamar ya raina Allah ne. Ka ɗauki ƙazanta ne ka ba ma Allah." Ce saboda haka wajibi ne ku ji tsoron Allah. Ai illa man taba wa amana wa amila salih.
A taƙaice za mu tsaya a nan, sai kuma an sa lokaci na lacca ta mata. Akwai wata lacca da yake dai ta mata wanda zai nazari kata ci karo da wannan, shi yasa ba za a faɗi lokacin ba yanzu, amma za a sa lokaci a faɗa. Sannan abu na biyu, masu hannu da shuni, ƙalubalenku. Masu hannu da shuni, ƙalubalenku. Ni wala yanzu akwai wata makaranta a hannuna, ban cewa antagonista, amma inda za su taimaka, ga ta nan tsangaya ko fensin na yi rubutu har na gaji, an batta ga banza. To a bada ita mana, a yi wannan santa mana. 'Yan siyasa, ƙalubalenku, kuma ku sa hannu. In yau kuka ce mai girma gona ya bada ita, wallahi zai bada ita. Saboda haka ƙalubalen ku, ga ta nan cikin unguwa, cikin Alir Kwatas nan. Allah ya muna jagora. Malam, Allah ya tsare ka, Allah ya tsare mu, Allah ya biya ka da aljanna. Ga kuma Malam Yazidu, a sai kai sanarwa.